Barka da zuwa tashar tsakar gida.
An gayyaci Rayya shirin BB Naija. Soyayya tsakanin Lukman da Ummi Karama. Cizo ya yi martani ga masu sukar Rarara. Kaɗan ya rage da sai dai muga jaruma Sarayya Aminu cikin arnan da ke shirin nan na BB Naija da hatta Kiristoci ke kira da mabiyansu da su ƙaurace wa shirin saboda irin baɗalar da ake a ciki na lalata da mata da shaye-shaye da sauransu. Haka zalika shirin ba batun addini ba masallaci ba coci na tsawon watanni 3 zuwa 4, inda ake shirin ana zaɓa ana zara mutane wanda ya zo na ɗaya zai ci zunzurutun kuɗi aƙalla miliyan 100. Rayya ta wallafa hoton saƙo da masu shirin suka turo mata na gayyata zuwa shirin bayan ta shiga tantancewar shirin har ta samu nasara. Sai dai rashin duba saƙonninta na imel yasa bata ga gayyatar da suka yi mata ba.
Ke ma sun tura miki? A'a, ai rashin buɗe Gmail bai yi ba, sai da na gama wahala na yi audition, ashe sun tura min tuntuni Allah.
Sai dai jarumar ta yi alƙawarin ƙara gwadawa a shekara mai zuwa, yayin da abokin aikinta mawaƙi Larabi yake jajanta mata irin faɗi tashin da aka yi kan ganin ta yi nasara a tantancewar. Ba tun yau ba, jaruman Kannywood da dama idan aka yi musu maganar shirin sukan bayyana rashin dacewar jaruma Bahaushiya musulma ta kasance a shirin saboda addini da al'ada, musamman yadda ake rashin tsoron Allah da zinace-zinace, zama tsirara da sauran masha'a, inda suke bayyana ko an gayyace su a shirin ba za su amsa gayyata ba. Wannan kenan. A nan kuma wannan ɗan jaridar yanar gizo mamallakin shafin Dokin Ƙarfe TV Bashir Albash ne ya bayyana sun yi ƙoƙari sun haɗa soyayya ta gaskiya tsakanin Lukman na shirin Labari Na da Ummi Karama, inda ya wallafa a shafin sautan abokin nasa da Ummi ɗin gami da rubuta. Yadda muka yi ƙoƙari wajen haɗa wannan soyayyar har ta zama ta gaske, Allah ya sa haka za mu je shafa fatiya tsakanin Lukman da Ummi. Sai gashi ba a fim ba ma, a gaske ma soyayyar ta kulla tsakanin su. Ita ma dai jim kaɗan bayan bayyana soyayyar tasu da Albashi, ita ma ta wallafa bidiyon ta da gwanin nata a cikin yanayi na soyayya da waƙa Wata Rana ta Namenj, wanda ya ƙara tabbatar da kulluwar wannan soyayya. Da fatan Allah ya sa ta dore har ta kai ga aure. Amin.
Wataran wata rana za kai ki gidana matsayin matata, ke ce madarata. Wataran wata rana za kai ki gidana matsayin matata, ke ce madarata. Na matsu, na matsu, na matsu na ga wannan rana. Na matsu, na matsu, na matsu.
Tuni masoya ke masa fatan soyayya dama ko da a cikin fim ɗin ne, inda wasu tuni suka dawo daga rakiyar irin soyayyar da Lukman ɗin yake wa Sumayya, ita kuma hankalinta na kan Mahmud. Inda suke ganin wautarsa a shirin da yake wasa Ummi ɗin. Shi ko Cizo Germany martani ya ga Mubarak kan batun da ya na zungurar Rarara kan in ba da kyautar gasar jagaba kamar yadda ya alƙawari, inda ya ce.
To, na ga bidiyon ka kai da kake cewa wai Rarara makareci ne, ya sa competition kuma ya ƙi cika alkawari. Amma gaskiya kai baka iya magana ba, ba zan ɓoye ma ba, baka mene ba, baka iya magana ba. Abin da ya sa ce ba baka iya magana ba, ka je ka koyi yadda ake magana. Kawai ka fito baka san me ke faruwa ba, ka je ka zauna da shi Rararan kun yi magana da shi akan competition din da ya sa, ya ce ba zai cika alkawari ba koko ba zai ba mutane abin da ya faɗa ba. So gaskiya mutanen mu kuna da mugun matsala. Kuna da mugun matsala. Competition ɗin nan da aka sa a misali, Rarara ya sa competition ɗin nan bai taɓa tunanin cewa mutane da yawa za su fito, wadan mutum dubu nawa ne suka fito suka yi wannan competition ɗin. So abin da ya tanada ya ce zai ba mutane, sai ga abin ma mutanen ma sun fi haka. So saboda adalci irin na Rarara sai ya ce ya ƙara mutane akan mutanen da ya faɗa ya ce zai ba su abin da zai bara. So wannan me yasa baka faɗi wannan magana ba sai kake faɗan opposite? Ya ce zai fa ƙara mutanen da za a ba competition, a misali ya ce zai ba mutum 10, sai ya ce ya ƙara zai ba mutum 20, ya ƙara ma ya ce zai ba mutum 30. So dan Allah dan Annabi, idan za ka yi magana ka ringa tantance kalaman da za ka faɗa, kai tunani kafin ka faɗa. Ka yi tunani kafin ka faɗa. Ina fata ka ji abin da nake faɗa ma ko? Ka ji abin da na faɗa o? Ka ji ko ba ka ji ba o? So sannan kuma bari in gaya ma wani magana ka ji na biyu, na gama da nan ɓangaren. Na biyu kuma Rarara da yake ganin shi a arewa, kaf arewa ba mu da irin shi. Ba mu da irin shi, zai fita ya je nemo ya kuma kawo cikin gida arewa. Ƙannanmu da jikokinmu da ƴan uwanmu su ƙaru. So ka gaya min, kai me ka taɓa kawo wa arewa mutane suka ƙaru da shi?
Mutane nawa ne a arewa wanda sai dai su ɗauki bindiga? Dan Astra, I'm making video, you standing. Ah.
Ich möchte mein Handy haben.
Okay. So, mutane nawa ne? Mutane nawa ne? Eh, sorry, ina magana mana ina ta zo ta tsaya tana kallo na tana sa ina manta me nake son faɗa. Mutane nawa ne suke ɗaukar bindigogi suna ba yara yanzu a arewacin Najeriya? Me yasa baka fito kai magana akan masu garkuwa da mutane ba? Ko ka fito kai magana akan masu ƴan Boko Haram masu kashe mutane? So shi Rarara ba wannan fannin yake ba. Fannin da yake yi yana fannin ɓangaren ya za ya je nemo wani abu ma ya taimaki ɗan uwanmu arewacin Najeriya, saboda talauci yayi yawa yanzu. Yanzu mutum nawa ne za su ƙaru da wannan abun? Ka duba da yadda zaka san cewa mutane suna jin daɗin abin da yake. Mutum dubu nawa suka yi abin? Mutum dubu nawa ne? Haba malam, haba malam, kai adalci mana, kai adalci. Wallahi rashin adalci yasa kawai ga mun tsinci kanmu a cikin wannan halin da muke ciki. So ala kulli halin dai duk abin da zaka kai tunani. Sannan da yawa na san wasu za su ce, a cizo ya mu dan ka zo kana magana akan Rarara kana kare shi. So ya ba zan kare shi ba? So bidiyon da ne kwanakin baya na san akan shi wani zai magana, na san sai wani magana. To talle nake yi ina.
Sidirehan Beauty kamfani babu kamar shi. Magungunan mata mu je don mu gyara jikinmu. Sidirehan Beauty kamfani babu kamar shi. Magungunan mata mu je don mu gyara jikinmu. Wai na mata yanzu lokaci ne a gare mu. Sidirehan Beauty. Sidirehan sun shirya don su share kukanmu.
Haba Salma, fushin me kike yi haka? Bai kamata a ce kina fushi akan wannan matsala ba. Ki haƙuri tunda Allah ya haɗa mu a matsayin ma'aurata.
Haƙuri? Ni za ka kalla ka ce na yi haƙuri? Haƙuri fa kake cewa na yi. Ya za a yi a ce kana da cuta ina da cuta ka ce min in yi haƙuri ci gaba da zama da kai a wannan halin? Ba zai yiwu ba.
Yanzu Salma ya kike so na yi? Amma dai kin san ba wani bawa da ya sai ɗora kansa cuta ko? Kuma sanin kanki ne ba inda ba mu je ba domin neman maganin nan. Haba Salma.
Ba inda ba mu je ba, to ai sai ka yi sauwaƙe min ka je ka nemo wata sai ku ci gaba da zama tare a haka. Amma gaskiya ni kan ba zan iya zama da kai kana da cuta ba wallahi ni ma ina da shi.
Sannun ku da zuwa.
Lafiya? Me ke faruwa na ganku a haka?
Ita ce dai wannan matsalar da kika sani.
Abin da yake kawo ni kenan. Na zo ne domin na sanar da ke cewa an samu mafita akan abin da ke damun kike da mijinki. Ana sai da maganin sanyi sadidan kuma kowane irin sanyi ne. Ba fa iya nan suka tsaya ba, suna ba da maganin gyaran jiki na mata, amarya ko kuma uwar gida. Kuma duk zubewar maman mace suna iya gyara shi ta hanyar ba da magani ingantattu. Ke ɓangare guda ne da su na gyaran gashi da kuma turarurruka da kuma mayuka na gyaran fatar jiki. Kai hatta tafin ƙafa da ita kanta ƙafar. Idan fa mace ta haɗu da kamfanin Sadrahan Beauty, sabuwa za ta koma ta kowane ɓangare. Kin san wani abu? Kamfanin Sadrahan suna ruƙuyya. Idan kuma suka cire miki aljanun, su haɗa miki da mijin aure.
Kai, amma na ji daɗi ƙawata. To yanzu a ina za mu samu wannan kamfanin?
Kamfanin Sadrahan suna nan a cikin garin Maka, a unguwar Shahara Mansur ko kuma tsallaken Majid bin Hassan. Daidai Madam Garmashi, daidai Majid Bukari.
Za a same su a lambar waya kamar haka: 0545150468. Za a iya samun su a kafafen sadarwa na zamani kamar haka, kamar WhatsApp 0590981420.
Sannan ana samun su a kan YouTube channel. Sadrahan Beauty shine sinadarin mata a yau.
Sidirhan Beauty suna da maganin basir da kuma ƙarin ƙiba.
Sadrahan Beauty suna ba da maganin ulcer.
Sidirhan Beauty su ne ƙarshe.
Daga su babu wani sauran gyaran jiki na mata.
Assalamu alaikum, Sidirhan Beauty muke muku fatan alkhairi. Yanda za ki yi subscribe a channel ɗinmu na Sidirhan Beauty na YouTube. Daga farko za ki shiga YouTube sai ki rubuta Sidirhan Beauty, zai fito miki kamar haka. Za ki yo kasa.
Za ki ga wannan mai alamar kamfaninmu, shi za ki danna. Sannan za ki danna wannan rubutun ja da aka rubuta subscribe. Sannan za ki danna ƙararrawa. To haka kin gama, insha Allahu duk bidiyon da muka sauke za ki gan shi akan lokaci. Za mu dinga sauke bidiyon da yanda ake amfani da magungunanmu da yanda idan kin yi amfani da magani za ki lura da kanki. Na gode.
Sidire Hand Beauty kamfani babu kamar shi. Magungunan